Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika muna rayuwa cikin ni'imomi mabambanta, cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana. Wata ni'imar ta shafi rayuwar duniya, ta shafi mu'amalolinmu na yau da kullum. Wata ni'imar ta shafi wannan addinin da muke ciki. Hatta cikin addini akwai ni'ima a ciki. To cikin ni'imomi da suka shafi addini akwai khushu'i a cikin sallah, akwai khushu'i da natsuwa a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin ya karantar da mu cewa idan muna sallah mu rinƙa natsuwa, mu rinƙa yin khushu'i a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi dai yana da khushu'i sosai a cikin sallah. Shi ya sama idan yana sallah, sahabbai suka ce walahu azizun ka azizul mirjal. Zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah yana kuka, yana gunji na kuka na tsoron Allah a cikin sallah, yanda ka san tukunya take tafasa da ruwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake in yana sallah. Shi yasa idan yayi ruku'u ko yayi sujada yakan ce khasha alaka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi. Idan yayi sujada yana roƙon Allah, yana ƙanƙan da kanshi game da Allah tabaraka ta'ala, yakan ce khasha alaka sam'i, Allah tabaraka ta'ala jina yarin suna gare ka, wa basari haka gani na yarin suna gare ka. Saboda in yana sallah kallon ƙasa yake yi, baya yawo da idon shi na sosai sosai yana kalle kalle. Wa mukhi wato da kwanya, kwanyata ita ma haka, wa azmi da ƙashina, wa asabi da jijiyata da komi nawa ya riga yarin sunan maka ya Allah kai kaɗai. Kuma lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya lissafo waɗanda suka rabauta suka tsira a nan duniya da lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala ya sanya a cikinsu akwai masu khushu'i a cikin sallah. Ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lalle mummunai sun rabauta, sun tsira. Idan baka san su ba, su ne wa'inda suna da khushu'i a cikin sallansu. Kaga idan kana sallah ba khushu'i, to imaninka bai kai ba. Ya faɗi sufofinsu, ya faɗi sufofinsu, ya faɗi sufofinsu, a ƙarshe shi ya ce ula'ika humul warithun, wa'innan su ne magada. Gadan me za su yi? Alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun. Su ne masu gadan aljannan firdausi. Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu cikin magada aljannan firdaus. Khushu'i a cikin sallah lallai rahama ce da ni'ima na Allah tabaraka ta'ala ga bayinsa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa allaka Allahu falah al-musallina bil khushu fi salatihim. Allah tabaraka ta'ala ya rataya wato rabauta na mummunai a cikin sallansu da khushu'i. Fadalla ala anna man lam yakhsha falaysa min ahli al-falah. Wannan ke nuna duk wanda bai da khushu'i a cikin sallansa to ba shi cikin wanda za su rabauta. Allah ya kiyashe mu. Wala i'tadda lahu biha, wala i'tadda lahu biha thawaban lakana min muflihin, wa lakana min muflihin. Duk wanda Bai natsu ba a cikin sallah, ba cikin masu rabauta. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙirga mishi lada da zai samu ba. Da an ƙirga mishi ko kuma an sa shi ya samu lada game da sallan shi, zai zama cikin masu rabauta. Allah ya rabautar da mu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙara mana, ya azurta mu da khushu'i a cikin sallah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.